Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, wannan shi ma sabon platform ne kamar dai irin waɗannan na baya, wanda shi ma idan muka ajiye muku link ɗinsa a description kuka shiga, zai kawo ku kamar haka. So da fari idan ya kawo ku nan gurin, kawai sai mutum ya sa lambar wayarsa a nan, sai wannan lambobin mutum ya sa su a cikin nan, sai mutum ya creating password ɗinsa guda wannan shida zuwa sama a nan, sai kuma mutum ya ƙara maimaita password ɗin, kawai sai ya taɓa nan gurin da aka rubuta register. Shikenan, kawai mutum ya yi register. So tunda ni na riga na yi register, yanzu bari na shiga na yi login, sai na nuna muku cikin yadda shi platform ɗin yake. Yawa, da mutum ya taɓa wajen create account, shikenan zai kawo shi kamar nan, shine fuskar platform ɗin. Sannan in ya kawo ka nan, zai kuma kawo ma wani box wanda zai ce ka yi downloading ɗin application ɗinsa a wannan. Sai ka shiga, sai ka yi downloading ɗin application ɗin nasu, sai ka installing ɗinsa akan wayarka. So za ka iya shiga ta web, za ka iya shiga kuma ta application. So wannan shine fuskar ta shi platform ɗin, gashi nan Transocean kamar yadda kuke gani. So ga investment plan ɗinsu nan kuma. Sannan da mutum ya yi rijista, za su ba shi ₦700 a nan gurin kamar yadda kuke gani, amma za ku ga nawa ya zama 800 da yake na riga na yi rajista ne tun jiya. So akwai sign up na kullum, in ka shiga za su baka ₦50. So da na yi sign in ɗina na jiya suka ban ₦50, sai kuma sign in ɗina na yau shine ₦50, shine zama 800, wanda duk wanda ya rajista yanzu haka za su ba shi ₦700. Sannan kuma minimum withdraw ɗinsu 1,000 ne, wanda duk a cikin wannan bidiyon Allah da zan nuna muku. So ga plan plan nan da suke da su, kun ga akwai wannan Luanda, wanda shine za ku ga ga tsarin sanan yadda yake. Ga shi nan, za ku ga 3000 ne ake sawa. Sannan kuma total income, abin da mutum zai samu gaba ɗayan ya sa 3000 ɗin, zai samu 27,000. Wato idan ka sa 3,000, a ƙarshe za ka samu 27,000 a cikin kwana 90, wanda ga shi nan. So shine wannan plan ɗin. Idan mutum zai yi shi, sai ya taɓa wannan gurin da aka rubuta 3K ɗin nan, wato 3000 ɗin nan. Sai kuma na 5000, wanda in mutum ya sa 5000, shi kuma zai sami 49,500, shi ma 90 days. Sannan kuma ga shi nan, shi ma 5000 ne. A haka haka ga su nan, duk haka tsarin plan plan ɗin nasu yake, wanda in mutum ya yi ƙasa zai gani ga su nan, akwai na 5000, a 10,000, akwai 50,000, akwai 100,000, ga shi nan up to 3 million, wanda wannan 100 and wannan 115 15 million ko. So shine plan ɗinsa na ƙarshe, wanda duk wanda mutum yake so zai iya shiga. So a misali a ce mutum yana so zai shiga wannan na farko da aka rubuta a 3000 ɗin nan, mutum yana so zai sai wannan packet ɗin, kawai sai ya taɓa. So gashi nan mun taɓa 3000 ɗin kamar da kuke gani. So gashi nan ya nuna mana price ɗinsa 3000, sannan daily income 300, mutum zai rinka samun 300 kullum kullum. Sai kuma you withdraw this every wannan 4 days, wato duk 4 days mutum zai iya withdraw. Sai kuma total income mutum zai samu 27,000. Sai kuma gashi nan 90 days. Wannan shine wanda ga sunansa nan Luanda. So a misali muna so za mu siye shi. So da mun taɓa nan wajen buy ɗin nan, zai kai mu wajen depositing. So gashi nan na taɓa wajen buy. So kun gani, zai nuna mana cewar gashi nan ga gateway ɗinsa nan, akwai gateway 1, akwai 2, akwai 3, wanda duk wanda ka shiga za su baka tsarin yadda za ka shiga kai depositing. So a misali za mu shiga wannan gateway 1 ɗin. Kun ga gashi nan shine a kai, sai mu bar shi a kai kawai, sai mu taɓa nan gurin ƙasa da aka rubuta recharge. Wato bayan mun bar shi a wannan, kawai sai mu taɓa nan gurin da aka sa recharge. Gashi nan na taɓa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yana wannan, zai buɗe mana wannan. So a misali da ya kama nan gurin, sai mu zaɓi da me za mu yi payment ɗin. Gashi nan pay with bank transfer, idan bank transfer ne, idan kuma da kati ne, sai mu zaɓa. To bari mu zaɓi na farko, pay with bank transfer. So gashi nan zai buɗe. So gashi nan make a transfer, wannan na 3000, ga account number nan sun bayar, sannan ga bank name ɗin nan Iyowo ne Microfinance, wanda wasu da yawa na san sun san wannan Iyowo ɗin. Sai kuma Maryam Ibrahim shine sunan account ɗin da mutum zai tura. So da mutum ya kwafa ya tura kuɗin, kawai sai ya taɓa nan gurin da aka rubuta confirm payment bayan mutum ya tura. So da ka taɓa nan wajen confirm payment ɗin nan, kawai shikenan, sai kai back. In kai back, sai ka zo sai ka yi refreshing ɗin wannan platform ɗin naka, za ka ga sun sa ma kuɗinka a nan gurin kamar yadda kuke gani wajen balance ɗin nan nawa. So da a ce yanzu na sa kuɗin na tura, zan ga sun wannan a nan gurin. So sai kuma abu na tsakiya nan gurin shine wajen investment ɗin, wanda kun ga gashi nan ga orders nan already an na yi earning ɗin 1000.
Da na jiya da na yau. Sai kuma wannan na yau shine wanda 50, kullum abin da ka samu za su sa ma shi a present wannan daily income ɗinka. So ga shi nan kamar yadda kuke gani. To sai nan gurin da aka yi alamar hoton mutum, shi kuma shine profile ɗinmu, wanda ga shi nan in muka shiga za mu ga shi nan wannan my bank info, wanda in muka taɓa shi za mu ga gurin inda mutum zai shiga ya yi setting ɗin account ɗinsa. Gida na farko sai mutum ya sa wannan, ga su nan account name ɗinsa. Nan kuma sai mutum ya zaɓi banki, ga su nan bankuna ne da yawa, sai ka zaɓi bankin da kake so, sai ka sa account number ɗinka a nan kawai, sai ka taɓa wannan gurin da aka rubuta submit. To shi kenan, ka yi binding ɗin account ɗinka. Sai kuma nan wajen withdraw, idan mutum zai withdraw shi ma gashi nan ba wahala, da mutum ya taɓa, idan kana da kuɗi a nan gurin, wato sun isa withdrawal balance, abin da kai withdraw ne nan. Sai kuma nan withdrawal available, abin da nake da shi zan iya withdraw. So amma minimum withdraw ɗin nasu 1000 ne. So a misali ina so zan withdraw, kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta withdraw now. So na taɓa wajen withdraw now ɗin nan, so a nan gurin zan rubuta abin da nake so ne withdraw. A misali kuɗin na sun kai 1000, kawai sai na sa 1000 haka. In na sa, kawai sai na taɓa nan wajen withdraw now ɗin nan. Kun gani, processing time 7 times 24, wato 7 times 24 kullum mutum zai iya withdraw. Sannan minimum withdraw ɗinsu gashi nan 1000. Sai kuma available time within 5 minutes, in kai withdraw kuɗin ka zai shiga. Sai kuma charges, ba su da wani charges na withdraw, gashi nan fees ɗinsu none ne. So haka ake amfani da shi wannan platform ɗin. Gashi nan na nuna muku yadda ake depositing da kuma yadda ake withdraw. Sai kuma nan referral program, wanda idan mutum yana so zai ga link ɗinsa ya tura ya gayyaci mutane. So da ya shigo nan gurin zai ga yadda tsarin referral link ɗinsa yake. Sannan kuma gashi nan inda aka sa referral link, wanda da mutum ya taɓa shi za ku ga link ɗinsa ya fito. To da na yi haka yanzu na kwafi referral link ɗina, so zan iya zuwa na sharing ɗinsu a Facebook, WhatsApp da Instagram da dai sauran gurare da nake da mutane da groups groups ɗina. So duk wanda ya rijista a ƙarƙashina akwai referral program da suke bayarwa. Sai kuma nan referral income, shine inda zaka ga income ɗinka na referral. Sai nan in kana so ka yi downloading ɗin app ɗinsu. Sai payment record, zaka shiga ka ga payment ɗinka na record da ka samu. Sai kuma nan about us. Sai customer service, inda zaka iya magana da customer service ɗinsu, wanda a nan haka ma ga icon ɗin da ka taɓa nan gurin, shi ma shortcut ne na customer service ɗinsu wanda zaka iya magana da su. So sai kuma personal information, mutum zai shiga ya kawo information ɗinsa. Sai nan share app, za ka iya sharing ɗin app ɗin zuwa ga wani. Sai kuma nan wajen log out. So haka ake amfani da shi wannan platform kamar yadda kuke gani, kuma shi ma sabo ne. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma wani lokaci. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne sai ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana sharing, sannan a taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking na wannan bidiyo. Mun gode.